Malam Abdulrahman, wannan abun kunya ne, kuma za mu iya faɗar abin da Allah ya ce ma asaba min musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jihar Kano ita kaɗai ta rage wa ɗan Najeriya, ita kaɗai ta rage wa Arewa. Idan shugabanninmu za su maida su yi amfani da siyasa su cutar da jihar Kano, to gudunmuwar da suka bayar a baya za ta zama ba ta da wani amfani. In ka duba waɗanda suka haifar da duk dambarwar da ake a jihar Kano a yau, mutum biyu ne, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu wanda ya ci albarkacin Kano, babu wanda ya ci gajiyar Kano, babu wanda yake cin gajiyar Kano a yau, babu wanda yake ɗibar komai ya samu komai na arzikin jihar Kano sanadiyar jihar Kano da siyasar jihar Kano sama da waɗannan mutane guda biyu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Babu kuma wanda yake cutar jihar Kano irin su biyun nan. Na farko, Malam Abdulrahman, a tarihi kowa ya sani jihar Kano shugabannin da suka gabata, Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, kullum addu'arsa zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Yau wannan zaman lafiya da ƙaruwar arzikin su suna ƙaruwa da shi, amma zaman lafiyan sun lalata shi. Na farko sun fara lalata harkan malamai. Daga harkan malamai abin ya fara, wannan ya ce wane ne namu, wane ne suka yi mu, wane suna tare da mu, su ɓangaren Ƙadiriya ne namu, a'a Tijjaniya ne namu, a'a Izala ce tamu. A haka aka faro wannan abun. Wannan jama'iyya su zaɓa, wannan jama'iyya su zaɓa. To kaga tun a nan shugabanci ya samu matsala. Duk shugaban da ya zama shugaba ba zai haɗa kan al'ummarsa ba, wallahi gobe kiyama annabi ya ce babu mu babu shi. To ya kamata su gyara, lokaci bai ƙure musu ba. Bayan sun farraka harkar malamai, suka dawo ɓangaren abin da ya shafi wato kasuwanci. Kasuwanci shi ma sai da aka kacaccala shi, aka ɗauki malamin ɓangaren suwa ne 'yan kasuwa, wane su ne namu 'yan kasuwa, suwa ne ba namu ba ne. Har yau a haka ake tafiya a kasuwanci ma a jihar Kano. Kowane ɗan kasuwa yana da ɓangaren da yake bi, Malam Abdulrahman. Bayan an zo an yi wannan, sannan aka zo aka shiga abu mafi muni, masarauta. Masarautun nan su kansu Turawan mallaka da suka zo Najeriya, suka zo suka ba mu 'yanci kai, aka yi abin da aka yi, sun tafi sun bar masarautunmu yadda suke, ba inda suka taɓa, ba inda suka lalata, ba inda suka canja, domin abu ne na al'ada. Duk wanda yake da tarihi ya sani tura wannan lokacin sallah in ta zo, su hawan Daushe, hawan Nasara, hawan Fanisau, hawan Ɗorayi, duka da su ake tura nan. Har 'yan buɗe yawon buɗe ido daga duniya suke zuwa su kalla, saboda al'adunmu ba su lalata mana al'adunmu ba. Turawa ma kenan. Amma sai da tsakanin waɗannan shugabanni namu, Kwankwaso da Ganduje, sai da suka lalata masarauta har zuwa yau ɗin nan. Ana ba a yin sarki biyu a gari ɗaya, amma yanzu sarki biyu muke da shi a Kano. Wannan kaga ba ƙaramar illa suka yi wa Kano ba. Bayan wannan, tsaro shine mafi girma a tsarin al'umma, shine babban abin da ya sa ake ma kafa gwamnati, domin ita gwamnati ana kafa ta ne akan tsaron al'umma da rayukansu. Duk wani abu da ake samu, Malam Abdulrahman, daga baya wannan riba ce ta shugabanci: a samar da ruwan sha, a samar da ilimi, a samar da hanyoyi, duk waɗannan. Amma babba abun farko tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To yau an wayi gari shi ma an fara ɗigirgire da shi. Yau an wayi gari jami'in tsaro, ɗan sanda da aka ce abokin kowa, ɗan sanda ne zai zama ba shi da kishi, a turo shi ya sauka daga kan layin abin da aka horar da shi, ya sauka daga kan layin abin da aka turo shi. Domin na farko dai kowace jiha gwamna shine chief security. In an turo ma kwamishinan 'yan sanda, shine abokin aiki wanda za ku haɗu, shine ɗan gari, shi ya san matsalar garinsa, shi ya san me yake damun garinsa, da shi za ku haɗu ya riƙa baka umarni a yi kaza, a gyara kaza. To sai aka wayi gari yanzu a harkar polis ma an wayi gari kwamishinan 'yan sanda zai ce ba zai karɓi umarnin gwamna ba. To.
To kaga wannan mun shiga wani yanayi, kuma a wayi gari 'yan jam'iyyar APC mu muna tafi muna murna, a kwamishina ya ƙi musu abin da suke so, su kuma suna tagumi, suna zargin mu 'yan APC mun hana kwamishinan 'yan sanda saboda muna da shugaban ƙasa abin da ya dace wa jihar Kano. Wannan kaga ya zama babu kishi, wannan ya zama son zuciya zunzurutu, wannan ya zama ba mu taimaki jihar Kano ba, wannan ya zama ba mu taimaki shi kansa addinin Musulunci ba wajen haɗin kai. Domin haɗin kan nan shine abin da zai samar da duk abin da ake nema. Ka samu kuɗi ka ɗebi duk abin da kake so ka ɗiba. Sun ɗiba shugabannin nan, amma sun koma yau suna ta yi wa jihar kisan mummuke. Kuma a haka suke so 'ya'yansu su taso su gaji wannan fitinar, su gaji wannan rigimar. Wannan abin da ake yi, shi kansa kwamishinan 'yan sanda ya kamata ya ji tsoron Allah. Ba ma na wanda aka turo jihar Kano ba, duk inda jami'in tsaro yake ya sani da jami'in tsaro, ɗan sanda ne kai, soja ne kai, alƙali ne kai, duk abin da ya shafi waɗannan ba a shiga siyasa. In kuwa ka shiga siyasa, to kai ka fara taɓewa, kuma ka cutar da kanka, ka cutar da al'umma, kuma gobe kiyama za ka haɗu da Allah, domin ba akan haka aka ɗora ka ba. Ko da an zo da wani abu, ai kaga ita dambar wannan Malam Abdulrahman asali akan wato taro ne wanda ake yi duk shekara. Najeriya ta cika shekara 65, kuma kowace jiha ana yin taro, a yi fareti, a tuna da mutanen da suka bauta wa ƙasa, suka taimaki ƙasa, suka yi abubuwa, ma'aikata, duk akan wannan ne. Aka ce shugaban ƙasa ya janye ba zai ba. Shugaban ƙasar nan dama ba shi da cikakken lafiya, rirriƙe shi ake. Idan ya janye wani abu, kowa ya sani a Najeriya mutum ne wanda ya kamata a kula da shi, ba shi da ma yadda zai kula da kai. To aka waye gari haka muke ta lallaba tun da Najeriya ta zama haka. Idan shugaban ƙasa ya janye, ai a Legas ma an yi. Babu kuma wani dalili da zai ce idan shugaban ƙasa ba zai yi abu ba, gwamna a jiharsa ba zai yi ba, domin kowane gwamna shi ya san me yake damun jiharsa. Ya kamata a ƙyale shi da lafiyarsa da lokacinsa ya yi abin da ya dace wajen tunawa da waɗanda suka hidimta wa Kano. Wannan ƙasar ita ce ba mu da abin da ya fita. Abin da ake so dama cikakken ɗan halak ya fara riƙe aƙidar ƙasarsa sannan jiharsa. Duk abin da za a yi a cutar da ƙasarka ko a cutar da jiharka, wallahi ka zama baka da wani amfani. Saboda haka waɗannan shugabanni namu, Malam Abdulrahman, sun taka gagarumar rawa wajen lalata harkar malamai, harkar masarautu, harkar kasuwanci, harkar siyasa. An koma to ita kanta siyasa sai ka rasa ma da wa za ka yi ta. Domin a jam'iyyar ka yanzu ni dan APC ne, a jam'iyyar APC ina wani zaman lafiya yake? Kowa duban wanda yake so ya tika, wane baya son wane, wane baya tare da sanata wane. Ni da nake cikin APC na fi kowa sanin matsalar da take cikin APC. Haka wanda yake cikin jam'iyyar NNPP, in za ka yi hira da shi, abubuwan da zai gaya maka sai ka ga kare ba zai ci ba. To wace irin siyasa muke? Kano an ce ko da me ka zo an fika. Ita ce tushen dimokuraɗiyya, ita ce tushen kasuwanci, ƙaunar fiyayyen halitta manzon Allah ma Kano. Domin ai kaga yanzu ana cikin taron maukibi da ba wata jiha da ake irin wannan in ba jihar Kano ba. Saboda haka ina kira da shugabannin nan, Malam Ibrahim Shekarau a je shi a gefe, tunda yawanci shi magoya bayansa duk an ma wawashe su, an raba su, wasu suna wajen Ganduje, wasu suna wajen Kwankwaso. Da Ganduje da Kwankwaso su ne har yau duniya take yi da su. Domin shi Ganduje yana federal government, yana da mukami a federal government, ya riƙe shugabancin jam'iyya, ya yi gwamna, har yanzu abin da suke so shi ake yi. Shi kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi Allah ya bawa jihar Kano, shi ma ya yi minista, ya yi gwamna, ya yi sanata, ya zo yanzu shi ne jagoran gwamnatin jihar Kano. To wannan abubuwa da suke faruwa, suwa suke so su koya? Mu mai koyi da su da hankalinmu da tunaninmu, me za ka koya a cikin irin wannan? Ina kishin ƙasa?